Makaho ne, ya saka kasa sai ya ko zaune, maraji zai masa jan kunne, ina gida na su kowa ne, ya sanya mai ji ya kurmance, ya sa mai ƙarfi ya susuce, mai hankali kawai ya ɗimauce, mai gani zai sa shi ya makance. In har kuka raba mu zan cutu, in kika ƙyale ni zan zautu, dukan tunani na zai mantu, idan na same ki na saitu, ke ce cikon daga ajandata, gida na canza ki yo bauta, na zan miji ke ki zan mata, idan gari man fifita, ki banto a cikin akushi, miya na sha har da tantakwashi, mai da muke junan mu babu fushi, ki ba ki ƙyale ni in ji kishi, amma da abba ku yafe mu, har ku yi silar raba kayan mu, muna fa ƙauna ta junan mu, da alkawar a tsakanin mu. Me za ku samu in ku raba mu? Me kuka rasa in kun ƙyale mu? Kuna shirin kashe dukkan mu, in babu ɗai babu jimlar mu. Ku daina ɗaukar zigar mutane, an ce da ku ni mawaƙi ne, ku gane waƙa sana'a ne, a nan abinci na yi zaune, ni bani sata ko ƙwace, abinci na ni a waƙa ce, kafin na furta na tantance, akan ya sabon ɓarin zance. Sana'a ai ba haramun ba, a tun da ban kauce hanya ba, waƙa ba zai zama abin ƙi ba, tun dai da ban saki layi ba, ba za a ce mun ɓarawo ba, ba shaye-shaye nake yi ba, ban kama hanya ta shirka ba, ban zanna dan ba abin yi ba, da dai fa kunno na kun damu, ku ce batun aure kar mu damu, ba wanda zai hana auren mu, sai mutuwa za ta kauda mu. Har sai da na gan matsari tsab, kun tabbatar kun yi man karkab, bikin mu ya kusa ya zo da kuka ce ba ku san.